Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi wa intahaja bi manhajihi ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 9 ga watan Jumada Thani, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam 1447. Mun sha Allah za mu dora kan inda muka tsaya a karatun littafin Kitabut Tauhid, wallafar shehin malamin Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Malam yake cewa a babin da za mu tashi ya ce babu ma ja'a fi himayatil Mustafa janabat tauhid wa saddihi kulli tariqin yusilu ila shirki. Babi da zai tattauna akan yanda al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallama yake tarewa janabat tauhid, yake tare ɓangaren tauhidi, yake hana mutane ƙetarawa. Wani manzo Allah ya sallam ya ja layi kuma ya tsaya yana gadin wannan layi saboda kada mutane su tsallaka daga tauhidi su fada su je su aikata abin da yake kishiyantar tauhidi. Malam yake cewa wa saddihi kulli tariqin yusilu ila shirki, da yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya toshe duk wata hanyar da za ta iya kai mutane zuwa ga shirka, wanda wannan yana daga cikin manyan manyan wato ayyuka da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi a cikin al'umma. Zuwansa shine isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya hana mutane su bautawa ɗagutai ko kuma abubuwan da ake bautawa na gumaka a jaziratul arabiyya da kuma duniya gaba. A cikin babun mu malai ke cewa wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ya ce tabbas wani manzo ya zo muku min anfusikum, daga cikin kuku mutane. Wasu malamai sun ce min anfusikum ana magana ne da Larabawa, ana nufin manzo ya zo muku daga cikin kuku Larabawa, ba wani bare aka ɗauko aka ɗora a kanku ba. Ana karanta ayan nan laqad ja'akum rasulun min anfasikum, anfasi da fataha a fa'un. Ma'anar anfasikum shine wanda ya fi kowa tsada daga cikinku, wanda ya fi kowa girma da martaba a cikinku. Abin da yake da tsada ko ya fi sauran kima ana ce da shi nafis. So anfasu shine wanda ya fi kowanne tsada. Ya ce wani manzo ya zo daga cikinku, azizun alaihi ma anittum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Al'anat shine takura da shiga kunci. So duk abin da zai takura musulmai ya sa su a kunci, azizun alai, abin yana girma wa manzon Allah alaihi salam, yana ganin ya kamata a ce ya tare wannan abin kada musulmai su shiga kunci ko kuma su shiga takura. Ko azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai takura muminai ya sa su ji kamar su ji ba daidai ba, wannan abin yana hana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bacci. So kalmar anat kamar yadda ta zo a Qur'ani a wurare da yawa, Allah ya faɗi cikin suratul Hujurat yake cewa wa'lamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Yace da manzo Allah zai biye ku duk abin da kuka kawo na shawara, na ra'ayi, na mahangar ku ko abin da kuke gani, da zai muku biyayya ya ce babu matsala a je a yi, la'anittum, la kun takura. Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum. Haka nuri Allah yake cewa anatil wujuhu lil hayy al qayyum.
Wa anatil wujuh, kalmar anat kuma a nan sun ce khada'at, shine fuskoki sun sallama, sun miƙa wuya ga rayayyen da yake alƙayyum, wanda ya tsayi da kansa. Qad khaba man hamala zulma. So wannan dai shine dangane da kalmar anat. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Abinda zai takura ku yana hana shi bacci. Harisun alaikum, yana muku kwaɗayin duk wani abu na alkhairi. Kamar yadda ya ba hadisin Abu Dharr alaihi radwanullahi ta'ala, yake cewa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama babu wani abu na alkhairi da bai gaya mana. Yace har tsuntsu da yake yawo a sama sai da manzo Allah alaihi sallam ya gaya mana ilimi dangane da wannan tsuntsun da alkhairin da ke tattare da cikin, yake tattare kuma da cikin wannan, yake tattare da karatu, wanda yana nunin kwaɗayin manzan Allah ya sallam na isar da alkhairi ga al'umma. Har ya faɗi cikin hadisin Abi Dawud cewa a kitabu tahara taban, manzan Allah alaihi sallam yake cewa kuntu akhidan bi hujazikum 'anil nar, halumma 'anil nar, halummu 'anil nari wa antum taqtahimunaha. Yace ni saboda tausayin ku da nake ku al'umma, misali na da ku shine kamar misalin mutumin da ya riƙe tumurin wandan wani ko wanda yake daura zaninsa, shine hujaz. To da wurin nan galibi in ka ce sai ka ƙwace daga nan to zaka tafi tsirara. So rukon gurin nan yana da ana tamakkuni sosai a rukon gurin. Yace ni misali na da ku shine kamar wani mutumin da ya riƙe tumuri ko madaurin zanin wasu, ko ya riƙe madaurin zanin ku gaba ɗaya, kama na wannan ya kama na wannan. Yace ina janyo ku, ina ce kada ku fada wuta, kada ku fada wuta. Yace amma wasun ku a ina wannan abin da na kama din ina jawowa kuma ina magana. Yace wa antum taktahimunaha. A haka wasu suke kwacewa su buge hannun ma'aiki alaihi salatu wassalam su je su auka wutar. Wanda kaga wannan ba ƙaramin mai rahama ne zai yi wannan abun ba, yana faɗi yana aiki, amma a haka wasu za su ƙwace su je su shiga wuta. Shi yasa ya faɗi cikin hadisi yake cewa kullukum ko kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Yace al'umma ta duka za su shiga aljanna sai wanda shi da kansa yake. Da aka tambayi manzo Allah alaihi salam ya za a yi mutum ya san aljanna, ya san abin da ake samu a ciki, ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda duk ya mun biyayya kamar cewa yake ya shirya shiga aljanna, wanda duk ya saba mun kamar gaya mun yake kuma yake gaya wa Ubangiji cewa baya buƙatar wannan aljanna. So abu ne da manzon Allah alaihi salam ya sauke din nauyin da ya kamata ya sauke alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ɗora masa na al'umma. Shi yasa a ayar Allah yake cewa haris azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Manzo Allah yana muku kwaɗayin duk wani abu na alkhairi, duk abin alkhairi. Yace bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama mai tausayi ne da jin kai wa mu'minai, mai tausayi ne da jin kai wa mu'minai. Waɗanda ba mu'minai ba fa, ma'aiki alaihi salam baya tausayin su, shine zahirin nassi. Amma ba wai rashin tausayi da zai hana isan musu da shari'a ba. Tausayin ke sa a dinga nuna musu shari'a, ga hanyar Allah, ga hanyar Allah, ga inda in an bi za a tsira. Idan kuma mutum ya nuna shi ba zai bi ba, yana kuma cikin tausayin a ce ƙarfi da yaji sai an jawo shi daga wannan wurin. Kamar yadda dai uba yake wa ɗansa, in ya hango abin da zai hallakar da shi, ya nuna mai wannan abin zai hallakar da shi, ya ga ɗan yana ta wani ɗan kekkewayawa yana so sai ya je wannan wurin. So galibi za ka ga ya mamake shi, amma hadafinsa na make shi ba wai cin zali ba ne ba, ƙoƙari yake nuna mar ko dai ya gano ko bai gano ba abin nan zai cutar da shi. Mun gane? Shi yasa manzo Allah ya sallama ya faɗi a cikin hadisi ingantacce yake cewa ana lakum bi manzilatil walidi li auladihi. Yace ni fa da ku kamar uba ne da ƴaƴayensa. Duk abin da na ga zai cutar da ku sai na yi ƙoƙari na nuna maku shi. Sannan duk abin da zai muku amfani sai na yi ƙoƙari na nuna muku shi. Saboda na amfanin ku je ku taɓa, wanda zai cutar da ku ku kauce masa ku nisance shi. Malamai suna haɗa waɗannan nassosin kamar yadda Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala ya faɗi da al-yawma akmaltu lakum dinakum. Yace duk abin da zai jawo mutane amfani manzo Allah ya yi bayanin sa sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai jawo mutane bala'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gama bayanin sa. So yau idan wani ya zo shi ya ce yana da zurfin tunani, Tunaninsa ya bashi ga wani abu mai amfani, amma manzo Allah alaihi salatu wassalam bai yi bayaninsa ba. Ya ce wannan iya cin fuskar da za ka yi wa manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. So da ka nuna masa bai iya ba, ubangijin da yake masa wahayi ya yi mantuwa, kuma shine ma'anar duk bid'ar da za a kirkiro a addini. A ce ga inda ma'aiki alaihi salatu wasallam ya ce a tsaya, sai wani ya ce a'a, kaza ɗin nan ma yana da kyau, kuma me laifi dan an yi shi? Manzan Allah bai karantar da shi ba, komai sai manzan Allah ya karanta, babu matsala, mu mun hango amfanin abin dan haka aje a yi, sannan babu laifi a ciki. So nan gurin cin gyaran ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama da nuna bai iya ba, kuma wannan ya fi komai cin fuskar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Malam yake cewa ana bi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qal, hadisin mu daga sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Abu Hurairah ibn Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi alaihi ridwanullahi ta'ala, ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce la taj'alu buyutakum qubura wa la taj'alu qabri 'idan wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan wa ruwatuhu thiqat. Malam ke cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya faɗi kamar yadda Abu Hurairah ya rawaito, yake cewa la taj'alu buyutakum qubura, kada ku sanya gidajenku su zama kamar makabarta. Al-qubur na nufin al-maqabir. Kada ku sa gidajenku su zamto kamar makabarta. Ta yaya? Ta yadda ba za ku dinga yin sallar nafila a gidajen ba. Saboda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya umarci mutane su dinga yin sallah a gidajensu, ba wai ta farilla ba, ta nafila. Yace ij'alu fi buyutikum hazzan min salatikum. Yace a cikin sallolin da kuke ku dan samma gidajenku ku dan dinga yin sallar nafila. Kai ya zamto sallar ka azhar, la'asar, magriba, isha, wannan dama iyakar su masallaci, asuba. Amma ya zamto banda waɗannan sallolin a gida ba abin da ya shalle ka da wata sallar nafila. Ma'aiki alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, ya zo a hadisin Hafsa, ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar, bai fitowa sallar asuba sai ya yi raka'atul fajr kafin ya. Wannan kuma ba yana nuna cewa mutum ba zai fito masallacin nan ba har sai a bayan an kira sallah ba. Zuwa masallaci da wurin da asubahi shi ya fi sama da jinkiri da mutum zai yi kafin ya zo masallaci. So idan mutum ya zo kafin a kira sallar alfitowar alfijir kamar ta as-salatu da ake cewa, ko da ya yi sallar gaisuwar masallaci, idan an kira sallah zai kuma tashi ya raka a alfajir. Wancan guda biyu da aka yi kafin a kira sallah ba sa ɗaukar ma'anar raka a alfajir. So amma wanda bayan an kira sallah ya fito, ya kamata ya yi ta a gida kafin ya zo masallaci. In ya zo masallaci sai ya abin da ya samu. Bal ma'aiki alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a hadisi na Abdullahi bin Umar, yake cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam duk lokacin da ya sallar magariba yana yin wasu rakawo'i a gida, yana raka'a biyu ko ya raka'a huɗu a gida. Sannan in ya sallar juma'a, in ya koma gida yana raka'a biyu ko ya raka'a huɗu a gida. Hadisin yana cikin Sahih Muslim. So duka yana nuna mana akwai alaƙa ta kud da kud tsakanin sallar nafila da kuma gidajen mutane. Mun gane, wanda baya kusa da gidansa sai ya dan samu wuri da zai saka yi a shago, zai yi sallar nafila. In babu kuma babu laifi dan mutum ya yi ta asali a cikin masallaci, saboda yana ga kila yana fita zai je ya shiga wata sabgarsa da ba zai samu damar yin wannan abun ba. Amma dai asali shine ij'alu li buyutikum hazzan min salatikum, a dan samu wani dan kaso na wata sallah da za a dinga yi a gida. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, sallar sawa'un wutiri ne da sauran salloli. So idan mutum ya mai da gidansa bai da alaka da shi a wata sallah, kawai sallolinsa duka suna masallaci, a nan gurin ya mai da gidansa ya koma makabarta, da yadda makabarta ba a so a yi sallah asali. So shi ya mai da abun ba wai ba a so yi ba ne, amma shi ƙarfi da yaji ya mai da gidan ya koma makabarta tunda baya wata sallar nafila. Sabon ma'aiki alaihi salatu wasalam har gayyatarsa suna yi, musamman mata daga cikin su. Manzo Allah alaihi salatu wasalam ya je yi sallah a gidajensu don su ga yadda manzo Allah yake sallah. So da sahun farko, na biyu, na uku duka maza ke tare shi, matan na can bayan na yana suna can bayan sahu, ba sa ganin sallar manzo Allah yadda ya kamata. Duk da wata ran yayi musu akan mimbari ya hau sama, kowa ya gan shi yana sallah. To amma wasu daga cikin matan suna gayyatar manzo Allah gidansu Musamman in ya zo ya yi sallah su ga yadda yake. Wanda dai duka yana nuna ana yin nafilfili a cikin gidaje, amma sallar farilla abin da ya fi inganci shine sunna ce mu'akkada mutum ya kai ta masallaci. In jami'i ya kubuce masa fa, a mazhabar Abdullahi bin Umar sun ce da Anas bin Malik shine in jami'i ya kubuce wa mutum kar ya zo ya buɗe sabuwar sallah a masallaci. Waɗancan sahabban komawa gida suke yi su je su yi sallah da iyalansu, ko mutum ya koma shago ko wata rumfa ya je yi sallah, ko ya zo harabar masallaci. Amma jam'i da ake buƙata ɗaya ne a gurin waɗannan sahabban. Sai dai akwai wani hadisi da ya nuni akan ba laifi dan an yi jam'i na biyu a masallaci, kamar yadda ya zo a hadisin Abubakar ko Abi Bakra alaihi ridwanullahi ta'ala, ya ce wani sahabi ya makaro a sallah, an yi dadda sallah sai ya shigo masallaci. Ma'aiki alaihi salatu wassalam da ya gan shi sai yake cewa bai samu sallah ba ne, ya ce mai bai samu sallah. Sai cewa zai wa wannan mutumin sadaka. Aka samu wani sahabi Abubakar ko Abubakar sai ya tashi ya sallar nafila raka'a biyu, ya yi sallama, shi wancan ya tashi ya ci gaba da sallah, kamar sallar azahar ce ko la'asar. To shi wannan yayi nafila a matsayin kamar dai dan a samu ladan jam'i wa shi wannan mutumin da ya makaro. So malamai na kafa hujja da wannan kan babu laifi dan an samu jama'a ta biyu a masallaci a yi wannan, idan an idar da sallah a samu wasu su yi wannan sallar, amma kar mutum ya maida ta al'adarsa, irin koyaushe su ne 'yan sakan batch, sai an idar da sallah za a zo a gan shi shine limamin makararru. Ce wannan ya saba wa karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin hadisin ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa sallu alayya wala taj'alu qabri 'idan, sannan kar ku sanya kabari na ya zama idi. Kabari kamar yadda muka sani shine gurin duk da aka binne mutum. Ma'aiki alaihi salatu wasallam an binne shi a ɗakin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Me yasa ba a kai shi cikin sauran mutane ba? Saboda manzon Allah ne da kansa ya faɗi sallallahu alaihi wasallam cewa annabawa Ubangiji na zaɓa musu wurin da yake so a binne su sai su mutu a wannan gurin. Haka yazo ingantaccen hadisi na Abubakar ne Siddiq alaihi radwanullahi ta'ala da wasu daga cikin sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa bayan rasuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam, aka bayan an gama duk abin da aka gama, aka binne shi a ɗakin Aisha alaihi radwanullahi ta'ala. Ba ma ɗakin Aisha kadai ba, a daidai wurin da shimfiɗarsa take inda ya rasu. To da aka binne shi sai aka raba ɗakin gida biyu, Aisha ta koma ɗaya ɓangaren can, nan gefen kuma mai gidan ya karɓi kayansa sallallahu alaihi wasallam. Wanne fifiko da abin da mutum a gida da abin ne shi a cikin sauran al'umma? Malamai suna ga wanda shine abin da ya fi rinjaye shine abin ne mutum cikin sauran jama'a shi ya fi masa alkhairi, matuƙar ba annabi ba ne ba shi. Ko ya ya kai da matsayi a abin nan a sarauta, ko ya ya kai da matsayi a shehuntaka, abin ne shi a cikin jama'a shi ya fi masa saboda dalilai kamar haka. Na farko shine ma'aiki alaihi salatu wassalam bai ba da ƙofar abin na wani mahaluki gunda ya mutu ba sai shi kansa da kuma waɗanda suka yi shahada a filin daga, kamar yadda ya zo a hadisin shuhada wa Uhud. Ma'aiki alaihi salatu wassalam bayan an abin nan an ƙare yaƙi, an tarar ga mutane cikin musulmai sun mutu, har wasu sun fara ɗiban gawarwakin ‘yan uwansu. Jabir bin Abdullah ibn Amr bin Haram ya ce har na ɗau gawar mahaifina na sa shi abin nan akan jaki, akan kawai za mu yi Madina da shi mu je mu binne. Ya ce sai manzo Allah alaihi salatu ya sa aka yi shela, ya ce duk wanda ya ɗau gawar ɗan uwansa ya dawo da shi ya binne shi a gurin da ya yi shahada. Ya ce shi yasa aka dawo da su aka binne waɗanda suka yi shahada a wannan gurin da suka yi shahada. Nan gurin banda mutum, banda jinsin mutum ɗaya. Misali a samu mutumin da ya ji rauni sosai yana numfashi amma bai mutu ba a wannan abin nan, bai mutu ba a gurin yaƙi. Wannan ba laifi idan an ɗauke shi, ko da ana zuwa gida ne ya cika, ba za a dawo da shi filin yaƙin ba, za a binne shi a makabartar cikin gari, kamar yadda haka ya faru da sahabin manzo Allah Abu Salama Abdullahi bin Abdul Asad alaihi ridwanullahi ta'ala. Yana cikin wanda suka ji rauni sosai a yaƙin Uhud, amma Allah bai karɓi rayuwarsa ba a yaƙin Uhud ɗin. Da shi da Abin nan Sa'ad bin Mu'adh sun ji rauni sosai, amma haka suka rarrabo, aka ɗebo su, aka dawo da su cikin Madina. Da suka mutu a cikin Madina, sai ma'aiki alaihi salatu wasallam ya umarni da abun ne su a Baqi'a, makabartar garin Madina a lokacin. Wanda wannan kunga ya sha bamban da wancan hukuncin, saboda ba su riga sun abin nan ba, ba su yi shahada a wancan gurin ba. So falalar farko shine cewa an sa kiran manzon Allah ne alaihi salatu wasallam abun ne mutum a makabartar jama'a. Har malamai suna ganin mustahabbancin abun ne mutum a tsohuwar makabarta ta gari, kamar yadda Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya kawo, da dama daga cikin magabata suna yin wasicin cewa abun ne su a tsohuwar makabarta ta gari, ba wata sabuwa da za a je a buɗe a wani wuri ba. Hadafin haka shine waɗanda suke kwance a wurin ko waɗanda aka binne, ko da naman su da ƙasusuwansu sun lalace, mutane da yawa suna da alaƙa da wannan makabartar, wanda za su dinga zuwa da sunan ziyara da wanda za su dinga zuwa don su dinga addu'a a waɗanda suke kwance a wannan wurin suna da yawa, sama da sabuwar makabartar da za ka samu la'alla ba a fi 'yan watanni ko satanni da fara bubbinne ta ba. Sai ka tarar ma a cikin garin wasu dangi guda ko sama da dangi guda ba su da kowa a wancan makabarta, so kusan bai da alaka da ita ke. So sun fi son a yi wannan abun a makabarta saboda addu'ar da mutane za su dinga yi in sun zo wannan makabartar. So da duk wanda zai je makabarta akwai addu'ar da zai yi, kamar yadda mun karanta a karatunmu na satin da ya wuce. Manzo Allah alaihi salam ya gaya wa Aisha cewa za ta ce: "Assalamu alaikum ahlad diyar min almuslimin wal mu'minin wa inna insha Allah an qaribin bikum lahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al'afiyah." So mutum zai dinga samun neman gafarar mutane ko da ƴan uwansa da ƴaƴansa da danginsa ba wanda ya masa addu'a, wanda wannan ba zai samu ba idan aka ce a cikin gidansa aka binne shi. Sannan Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala da abin nan da al-Imam Ahmad alaihi rahmatullahi ta'ala suna ganin saba wa sunna ce ta manzan Allah abin ne mutum a gidansa, sawa'un sarki ne shi ko kuma wani babban malami. So abin da ya fi dacewa shine a yi wancan, kar mutum ya haɗa kansa da manzan Allah a irin wannan mahallin sallallahu alaihi wasallam. Dan ma'aiki ya nuna wannan karatun nasa ne shi shi kadai, sai kuma wanda suka yi shahada a gurin da suka yi shahada. Ma'aiki alaihi sallam yake cewa: "La taj'alu qabri idan", kawwaninku ya mai da kabari na inda aka binne ni ya zama eid. Me ma'anar eid? Sun ce ma ya'taduhu al-mar'u fi zamanin makhsus, abinda mutum zai ware wani lokaci ya dinga zuwa yana komawa, yana kai komo a wannan gurin, shi ake cewa idi. In ma sati sati, in ma wata wata, in ma shekara shekara. To duk abin da za a sa mai wani lokaci za a dinga yin sa a daidai wannan lokacin, ya zagayo ya zama idi. To manzo Allah ya sallama yake cewa kada a mai da kabarin sa ya zama idi. Mutane su sa wani lokaci, wata wata ko sati sati ko shekara shekara, za su dinga zuwa suna kai komo wannan kabarin nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa: "Wa sallu alayya", ku dinga yin salati gare ni. Ayyuka ma'aiki alaihi salatu wassalam salati da taslimi. Manzo Allah ya ce: "Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum." In kun yi min salati, wannan salatin zai riske ni a duk inda kuka samu kanku. Mun gane, in kana ƙarshen duniya ta gaba kai wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala zai isar da salatin wa ma'aiki alaihi salatu wassalam. In kana ƙarshen duniya ta yamma kai wa manzon Allah salati, Allah zai isar ma. Bal ya zo a cikin hadisi, malamai sun ce hadisi ne hasan. Ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa: "Inna lillahi mala'ikatan sayyahin." Yace Allah yana da wasu mala'iku masu kai komo. Yace: "Yabluguna ni an ummati assalam", suna isar mun da duk salati da wani ya a cikin al'ummata, suna isar wa manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wanda a ce mala'ikun nan sun isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salatin da kai masa, ya fi a ce kai da kanka ka je ka mai. Ko kuwa jama'a, mala'ika ya zama maka ɗan aiki wajen isar da wani sako, da kai da kanka ka ce bari in kyara wannan mala'ikan, ina ga za a fi gani na da kima idan na je na kai. Kana ga wanne ya fi maka a lahirance? Wanda mala'ika zai karɓa ma. Dan ba wai ya karɓa ma ba ne saboda gazawarka, ya karɓa ma ne saboda nuna cewa wannan babban sako ne da ya kamata a ce babban mutum ne zai kai. In gane? So wannan yin salati wa manzon Allah duk inda ka samu kanka, Mala'ika ke ɗaukar wannan saƙon ya kai wa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Bal kamar yadda ya zo a wata riwaya, ma'aiki alaihi salatu wassalam yake cewa duk inda aka yi mai salati, Allah subhanahu wataala yana dawo masa da ran shi, sannan ya anshi wannan salatin daga gun wanda ya isan masa da wannan salatin. Shi musamman ya zo ta hanyar wannan mala'iku. So wanda kaga wannan dama ce ta musamman, wanda ina ga in ba ku manta ba a karatun da muka yi na satin da ya wuce, na ambata mana shari'ar musulunci hatta wuraren da ake karɓan addu'a Allah bai takure mu ya ambata mana iya wasu wurare a wata ƙasa ba. Lokutan da ake ansar addu'ar sai Allah ya yalwata su ta yadda ba sai kana wuri kaza ba za a karɓi addu'arka. Duk inda ka samu kanka, idan a White House kake, ko kuma mu ce White House ai gidan mulki ne, in kana Vatican wanda ake shirka da Allah misali, in a wurin kake ka tashi da dare ka yi addu'ar da za ka yi, Allah zai karɓa kai tsaye. Sai aka nuna maka amfani da lokaci ya fi amfani da wuri. So idan ka kiyaye lokacin, a duk inda ka samu kanka ka isarwa da Allah subhanahu wataala buƙatar ka, Allah zai karɓa. Kaga wannan yana daga cikin rashin takurawar da shari'ar musulunci take karantar da mu. Da an matsa yanzu misali a ce Allah ba zai taɓa karɓar salati da za mu yi wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam sai an je Madina. Da cikin mu a nan waɗanda la'alla za a ce Allah ya karɓi salati da suka taɓa yi wa manzon Allah ba su kai rabin masallacin ba ina ga. So idan aka yi haka kaga an takure musulmai kenan. Wanda ayar da malam ya kawo a farkon babun nan shine cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai takure ku yana takura manzon Allah alaihi, bai san wannan abu. Shi yasa shari'ar musulunci ta zamto hanifiyata samha. Haka manzo Allah ya sanar yake cewa Ubangiji ya turo ni da addini mai sauƙi ƙwarai da gaske. Babu wani abu na takura cikin wannan addini. Kamar yadda Allah ya faɗi, ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Ba inda Allah ya yi wani abu na addinin nan dan mutane su takura. Asali hatta saukar da Qur'ani Allah ya ce ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Qur'anin nan ba a saukan ma shi dan ya zama bala'i gare ka ba. Allah ya ce illa tadhkiratan liman yakhsha. So mu dai gane cewa shari'ar musulunci duk wanda kaga yana takura kansa a cikin ta a wani babi, shi ya jangwalo wa kansa, shi ya jangwalo. Kamar yadda wani cikin malaman musulunci yake cewa, ya ce idan kaga bala'i ya same ka a cikin wannan addinin to ka sani kai ka kira wa kanka. Mun gane? Yace idza alqaka fahamuka fi mahawin falaitaka thumma laitaka ma fahimta. Yace in kaga fahimtar ka ta addini ta saka cikin takura da matsatsi, abubuwa duka suka ƙi ma saiti, kana ga ka takura addinin nan ko a dukiyarka ko a lafiyarka ko a lokacinka, ya ce falaitaka thumma laitaka ma fahimta. Yace kai canka wallahi baka fahimci addinin nan ba ne. Addinin musulunci yana da sauƙi. In kaga an takura mutum ne ya takura kansa. Ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa wa sallu alayya, ku dinga yi min salati. Manzo Allah ya faɗi cikin ingantaccen hadisi yake cewa man salla alayya salatan sallallahu lahu biha ashara. Duk wanda ya min salati ɗaya, Allah subhanahu wataala zai maida mai 10 a madadin wannan. Kamar kayi wa wanda nake ƙauna, dan haka ni zan saka ma da ninki 10. Ko da cewa akai Allah zai mai ma guda ɗayan da kai ba ƙaramin karramawa ba ne ba. Balle kuma a ce Ubangiji zai maida maka har guda 10. Salati da Allah zai wa bayi shine kankare zunubi. In kai wa manzon Allah salati dai, Ubangiji zai kankare ma zunubi ninki 10. In kai wa manzon Allah alaihi salatu wasalam 10, Ubangiji subhanahu wataala zai maka guda 100. A wannan gabar ina so mu fahimci wani abu. Ai iya abin da na sani na karatu da abin da muka ji wurin malamanmu na karatu, babu wani wuri da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ai mai salati guda 10. So salatin annabi 10, wannan lafazin lafazi ne muhdath. Babu inda manzon Allah ya ce ai mai guda 10 jama'a. Inda lafazin 10 ya zo shine cikin wannan hadisin. Kuma nan ana ƙoƙari a gaya maka falalar yi wa manzon Allah ne salati. Idan ka yi wa manzon Allah salati guda ɗaya, Allah zai ma 10. In ka yi wa manzon Allah 10, Allah zai ma 100. Kamar ana ce maka ka ci gaba da lissafi akan wannan tsarin, an baka formula. Kenan idan da za ka yi wa manzon Allah guda 1000, salati nawa Allah zai ma? Salati 10,000. Ko kuwa? Zai ma 10,000. So dan duk ɗaya za a ninka shi 10.
So idan wannan tsarin aka faɗi, ba wai cewa aka yi mutum ya samu wani lungu ya dinga yi wa manzon Allah iya guda 10 nan kadai. Mun gane? Ya zo a hadisin Ubay bin Ka'ab alaihi ridwanullahi ta'ala, yake cewa na tambayi ma'aiki alaihi salatu wassalam, yace kam aj'alu laka min salati ya rasulullah? Yace manzo Allah, ni idan na tashi maka salati kamar guda nawa ya kamata na ma? Sai ma'aiki alaihi salatu wassalam yake ce mashi, kai mun salati iyayen da kake so. Sai yake cewa zan yi maka, zan mai da rayuwata gaba ɗaya salati gare ka. A cikin hadisin ma'aiki alaihi sallam yake ce da shi idan yughfaru dhanbuk wa yudhhabu hammuk wa yurfa'u qadaruk. Yace idan ka nemi salati ba lissafi, Allah subhanahu wataala zai tafiyar da damuwar da kake ciki. Abin ya dame ka, Allah zai tafiyar da wannan damuwa. Yace wa yughfaru dhanbuk, sannan za a gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Sannan kuma wa yurfa'u qadruk, za a ɗaukaka matsayinka a ranar lahira. So kaga a nan a hadisin nan na Ubay ba a nuna mana cewa zai tsaya a guda 10 ba. Cewa yayi da ya tambayi manzon Allah guda nawa zai, manzon Allah ya ce kawai kai iyayen da zaka iya. So yau da za a ce misali a zo a yi salatin annabi 10, da ba a ɗauke shi a matsayin wani abu na ibada ba, ba matsala ba ne. Amma ya zama zaka iya yin guda 2 kai shiru, zaka iya yin guda 5, zaka iya yin 11, zaka iya yin 15, zaka iya yin 20, zaka iya yin 30. So amma haddade wannan abun jama'a, idan abu ya zo sha addini yana iya zama bid'a. Idan addini ya saki abun haka sai wani ya zo ya ce kwara kaza. In gane? Misali a babin zikiri, Allah subhanahu wataala cewa yi wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Wadh-dhakirina Allah kathiran, lafazin kathiran da yawa. Sa'an nan da inda Allah yake cewa ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wasabbihu bukratan wa asila. So galibin gurin zikiri Allah na sakin abun ayi zikiri da yawa. Yau da wani zai zo ya ce zikirin nan da Allah ya sake shi, wanda malamai suke ce da shi zikirin mutlaq, zikiri a sake. Misali sai mu samu wani akramahullahu ya ce yanzu zikirin nan jama'a ina ga saboda raunin jama'a za mu dinga yin guda 50 ko za mu dinga yin guda 100. Da ya zo ya jawo wannan abin layi, alhali ga abin da nassin shari'a ya ce ya aikata bid'a. Da in kun fahimci abin da muka yi a farkon babi shine ducin gyaran da za a yi wa manzon Allah sunan shi bid'a. Ana ga bai iya ba, ana ga dan me zai tsaya a nan gurin, akwai wurin da ya fi dacewa a tsaya. Kamar kafin manzon Allah sanin duk bus stop din da ya kamata a ce an tsaya na addini. So wannan cin gyaran shine ba a so. Sannan yinsa shishigi ne wa ma'aiki alaihi sallam, sannan shishigi ne wa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. So a nan gurin da ya ce sallu alayya, babu wani abu na haddade adadi, ka yi salati iya abin da za ka iya. In gane? Guda nawa muke yi idan mun yi tahiyya a sallah? Salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda nawa ake yi?
Guda ɗaya zuwa biyu.
Na'am?
Ɗaya wajibi, biyu kuma mustahabi.
Sau ɗaya ke a iya abin da na sani. Sau ɗaya ke. Shine salatul Ibrahimiyya ɗin. Jayyid. Shin yana cikin yiwa manzon Allah salati mutum ya ce sallallahu alaihi wasallam? Baya ciki? Bid'a ne?
A'a.
Me hukuncin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ɓangaren halasci ya halasta. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa sallu alaihi wa sallimu taslima.
Eh.
Sai malamai suke cewa bisa takaitawa, saboda kamar yadda zaka ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muka ce sai mun yi salatul Ibrahim zai zama an ci lokaci da sauransu.
Na'am.
To amma wannan
Sai mutum ya ci lokaci wajen samun lada wani abu ya bata.
to ai za a faɗi guda uku kuma ba a ƙara maimaita ba. Kafin mutum ya gama ai ka faɗi 10 kuma mutum bai faɗi uku ba.
Eh, sai sai ya ta yi na wancan.
Amma mu fahimci abin da kake sayarwa. So shi yasa yake malamai
Yi wa manzon Allah salati a mahallin farko shine wajibi. Inda za a zauna ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sau 1000 aka rasa a cikin waɗanda suke sauraron abin mutum bai yi salati wa manzon Allah ko sau ɗaya ba a cikin ambato 1000 da aka yi mai ɗan nan, ya aikata laifi. Amma inda zai wa manzon Allah salati a guda ɗaya daga ciki, sa'an nan sauran bai yi salatin ba, sun ce ya sauke wajibcin da yake kansa. Mun gane? Wajibin shine yi wa manzon Allah salati a majalisi guda idan an ambace shi ya akalla sau ɗaya. Amma sauran abin da zai biyo wannan duka mustahabbi ne. Mun gane? Shi yasa Malamai suke cewa yana daga cikin wasu lokuta kurakuran da masu hutuba suke a mimbari, sai kaga mutum yana cikin hutuba sai ta ce mutane su yi wa manzon Allah salati, sai ce ayi wa manzon Allah salati. Sun ce wannan ba matsala ba ne ba, ka'ida shine ba za a, akwai wuraren da ba a son mutum ya faɗi wani abu, an fi so ya shiru kada ya ce komai. So cikin lokutan da ba a so mutum hatta salati kada ya yi shine lokacin da ake hutuba. Wannan shine zancen da ya farin jaye. Akwai wani zancen na biyu. Sa'annan daga cikin wuraren akwai gurin da za a ambaci ma'aiki alaihi salatu wasalam ana cikin karatun Qur'ani, musamman karatu a cikin sallah, bal malamai sun ce har a wajen sallah. Misali a zo a karanta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah ko a wajen sallah, in dai karatun Qur'anin ake yi, mai karatun baya bukatan sai ya tsaya yawa manzon Allah salati. Sa'annan mai saurare ba sai ya tsaya yawa manzon Allah salati. Ina nufin cikin mamu. Me yasa ba za a yi haka ba? Saboda ayar ba yau aka saukar da ita ba. Waɗanda ayar ta sauka a lokacin suna nan a gabansu, haka za a ambaci wannan sunan ma'aiki alaihi salatu wasalam a wuce, ba wanda yake tsayawa ya salati. Bal ma abin da aka rawaito daga wani sahabin manzon Allah Muawiya Ibnu Hakam As-Sulami yana nuni akan in ana karatun Qur'ani abubuwa da suke wajibi guda biyar dukansu, a abubuwan in ana sallah wannan abubuwa guda biyar na wajibin duka ajiye su ake. Abu na farko shine in an yi wa mutum sallama tilas sai ya ansa, tilas. In bai ansa ba ya saba Allah. Idan aka yi atishawa, mutumin da ya atishawa ya ce alhamdulillah, tilas sai an ansa masa. Aƙalla a cikin mutane biyar da suke zaune wurin, in ɗaya ya sauke wa mutanen, ya sauke wa jama'ar ya ce yarhamukallah, shi kenan ba mai zunubi a cikinsu. Amma idan kowa ya ci gaba da surutunsa, dukkansu suna da zunubi akan kin ansa wannan mutumin da suka yi. Shine tashmitul atis. Sa'an nan na uku, raka jinaza wajibi ne wannan aƙalla, da kuma abin nan yau mamaci sallah shi ma wajibi ne a samu a cikin mutane wasu. So duk waɗannan ababen da suke na wajibi, idan mutum ya zo yana wata sallah ta farilla, in ce duka ba zai yi su ba. Misali ya zo ya kabbara ya yi Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin, sai wani a gefen sai atishawa ya yi alhamdulillah, in ce ba zai kula shi ba, saboda nan ya shagaltu da wani abin da baya bukatan ya ansa wa wancan. Sannan da yana cikin sallar nan wani zai zo ya assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ba wanda ya ansa a wurin, shi ba zai yanke sallar sai ya ansa mai ba, ko da a sirrance yake karatu. Mun gane wannan shine zancen da ya farin jayi. Akwai wani zancen da ba wannan ba. So sun ce irin wuraren nan da ake tarewa, ake cewa mutum kada ya yi wani, ya bujuro da wani abu, ya shagaltu da abin da yake yi, ciki akwai idan yana sallah aka ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da sallarsa, sawa'un a cikin karatu ne ko a wajen karatu. To amma dai mun sani za a yi salati wa manzon Allah, salatul Ibrahimiyya, ko a tahiyya, a tahiyyar farko ko ta ƙarshe?
Ta ƙarshe.
A tahiyyar ƙarshe dai ba a yi a tahiyyar farko. Bale yana da kyau mu gyara jama'a. A tahiyyar farko za a ga wasu suna jan mutane sallah, in ya zauna zaman tahiyyar farko yake tsammani sallama zai. Abin da yake sunna, akwai bambanci tsakanin tahiyyar farko da tahiyyar ƙarshe. Ba sai liman yayi magana. Idan ya zauna zaman tahiyyar farko, kana leka irin zaman da yayi, zaka gane cewa wannan tahiyyar ta farko ce, saboda zai zauna akan a cikin abin nan kafarsa ta hagun zai dan shimfiɗa ta ya sa tuwon duwawunsa na hagun a cikinta, ba zai zame ya zauna a ƙasa ba, ya turo kafafunsa ta gefe. In an yi haka zaman tahiyyar ƙarshe ke. Banda wannan ababin zama na biyu da ake gane tahiyyar farko da ta ƙarshe shine tahiyyar farko mutum yana ƙare ta, yana ƙare ta. Ya ina ake ƙare tahiyya? Abu Ja'far.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Na'am. Na'am.
أشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To ina muka samu tahiyya bakin salihi? Na'am.
Wannan suna yi ne don cire tauhidin da yake ciki.
Wannan shine abin, ni dai ban san wannan karatu, amma na san ana cewa ita tahiyya bakin salihi. Me laifin sauran abubuwa? Kuma zagin Allah ne sauran abin da ya biyo.
Saboda ya Zancen tauhidi.
Ba ashhadu an la ilaha illallah ake yi ba? Wallahi wasu abubuwan sai ka zo in ka lura da mutane yadda suke rayuwa sai ka ce me yasa ake haka addini? Me yasa za a tsaya bakin salihi?
Kada a ce ashhadu an la ilaha illallah, sannan haka ce ana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kulasa da yin mutum yayi wannan yana karewa, kar ya tsaya wani mutu mutu ko zai wani salati ko zai wata addu'a. Yana ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ya tashi. Shi yasa suke cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam a tahiyyar farko kai zaka ce ma baya gama karatun tahiyyar, amma da Allah zaka zo ka bi wani daga cikin Ahlus sunna yana sallah ya zaman tahiyya, wallahi zaka yi tsammani ya manta ne ko yayi bacci tahiyyar farko, alhali a ta biyu ya kamata a yi wannan abu. Yana kare tahiyya ya maza maza ya miƙe, kar a ja mutane a wannan mahallin. So khulasa dai shine tahiyya mutum zai karanta, zai yi wa manzo Allah salati a tahiyyar ƙarshe, salatul Ibrahimiyya har zuwa ƙarshe, saboda haka ya karantar musamman a wannan mahallin. Abin da yasa ake cewa sallallahu alaihi wa sallama sun ce shine tawilin Qur'ani ne. Kana tawilin Qur'ani haka Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima. So tawilin Qur'ani magabata haka suka yi cikin sahabban manzon Allah alaihi salatu wasallam, ba yau aka fara cewa sallallahu alaihi wasallam ba. Mun gane? Na ambaci wannan saboda akwai wani daga cikin malaman musulunci, al-Imam Shawkani. Shawkani ɗaya ne daga cikin malaman musulunci, ba a da wani matsala da shi, da yana da wasu abin nan ‘yan abubuwa haka. Shawkani marubucin wani littafi ne lil-Awtar, Sharh Muntaqa al-Akhbar, da shi da Muhammad Ismail As-San'ani. Waɗannan malaman malaman addini ne na sunna, ba a da matsala da su. Amma dukkansu ko ɗaya daga cikinsu yake ambata cewa ba a fara cewa sallallahu alaihi wasallam ba sai a lokacin daular Banu Umayya. Kafin wannan duk salatin da zaka ji an yi sai dai a ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa dai ƙarshe da aka sani na bil alamin innaka Hamidum Majid, salatul Ibrahimiyya. Sai yake cewa asali ba a san wani salati ba koma bayan wannan asali lokacin daular nan, sai aka yi dan a dinga sa wasu daga cikin mutanen da ake so a sa a cikin salati. Wannan zancen da aka samu ɗaya daga cikin malamai ya faɗi, malaman da suka yi zamani da shi da wanda suka biyo bayansa sun mai da martanin maganar nan, sun ce babu wani ƙanshin gaskiya a ciki. Ana yin wannan salati a ce sallallahu alaihi wasallam, wanda shine zahirin Qur'ani, kamar yadda Allah yake cewa fasta'id billahi minash shaitanir rajim, idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi ko. So yadda Allah ya ce fasta'id billahi, sai mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ce a'udhu minash shaitanir rajim. Kaga kaman an yi tawilin Qur'ani ko, yadda Allah ya ce a faɗan haka mutum ya faɗi, sai ya canza da ma'ayar faɗi. So haka asali suka ce yadda aka yi batu akan salati a can, haka aka yi batu akan abin nan ta'awudhi a nan. Sannan babu hanya ingantacciya da ta tabbata cewa yau an ji manzon Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da wannan lafazin, amma gashi ya zuwa Qur'ani. Kisa Imam Shatibi da yake batu akan kalmar ta'awudhi ɗin nan a cikin Shatibiyyarsa yake ce idan ma aradta ad-dahra taqra'u fasta'id jiharan min ash-shaytan billahi mustala ala ma ata fi an-nahl yusran wa in tazid li rabbika tanzihan falasta mujahhala. Yace wa qad dhakaru lafza ar-rasul wa lam yazid walau sahha hadha an-naql lam yubqi mujmala wa fihi maqalun fil usul furu'uhu fala ta'du minha basikan wa mudallila. Yace abin nan an samu lafuzza da dama da suka zo nan gane da ta'awudi. Wani a ce manzo Allah ya ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, ko a'udhu billahi samil alim min a'udhu billahi as-samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, da ire-iren ta'awuzi da suka zo kusan siga 19. Amma sun ce duka babu wanda ya bi da ingantacciyar hanya kai tsaye har zuwa bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Amma idan muka kalle su gaba ɗaya za mu ga kamar yadda shi Shatibi yake faɗi, Abul Qasim yake cewa wa qad dhakaru lafzar rasul wa lam yazid walau sahha hadha an-naql lam yabqi mujmala. Yace wasu sun ce an rawaito manzon Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Imam Shatibi ya ce wannan bai inganta ba, babu hadisi karara ingantacce da ya zo cewa manzon Allah da zai karatu yayi ɗaya daga cikin lafazan nan na a'udhu billahi. Mun gane? Yace kuma koda an samu lam yubqi mujmala, ba za a bar shi a matsayin cewa iya shi za a tsaya ba. Idan har ta'awuzin da zaka yi ya ba da ma'anar neman tsari daga Allah ko neman tsarin Allah subhanahu wataala daga shedan, so in an samu waɗannan ɓangarorin guda biyu, Yana ga ma'anar da ake buƙata ta samu. So la'alla dai wannan na ambace shi ne saboda kada mu ɗauki wancan zancen da wani nauyi na cewa wanda dai ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi ko wa alihi wa dhurriyyatihi ko abin nan yayi sallallahu alaihi wa sallam, kar wani ya ga kamar wani nau'in sabon salati ne. Wannan ma ya tabbata a sunna, sannan ya tabbata a istinbatin magabata, sannan ba lokacin daular Banu Umayya aka fara yin shi ba. Yake cewa sallu alaihi fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin nan, malam ya ce bi isnadin hasan. Me yasa hadisin ya zama hasan? Sun ce cikin sanadin sa akwai wani bawan Allah sunan shi Abdullahi bin Nafi'. Abdullahi bin Nafi' ɗin nan malaman hadisi sun ɗan yi kai komo akan ingancin karɓar ruwayarsa ko rashin karɓar ta. Amma dai galibin malaman hadisi suna ga babu matsala, za a iya karɓar ruwayar hadisin Abdullahi bin Nafi' alaihi ridwanullahi alaihi rahmatullahi ta'ala. Shi yasa malam ya ce hadisi ne hasan. Hadisin mu nabi malam ya ce an Ali ibn al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu أنه رأى رجلا يجيء إلى فرجة كانت عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيدخل فيها فيدعو فنهاه وقال: ألا أحدثكم حديثا سمعته من أبي عن جدي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تتخذوا قبري عيدا ولا بيوتكم قبورا وصلوا علي فإن تسليمكم يبلغني أين كنتم. رواه في المختارة. Malam yake cewa hadisi an rawaito shi daga Ali ibn al-Husayn. Wannan shine Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Shi suke cewa Ali Zain al-Abidin. Gani yana ɗaya daga cikin abin nan jikokin ma'aiki, jikokin Ali ibn Abi Talib, sannan jikokin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa annahu ra'a rajulan yaji'u ila furjatin kanat 'inda qabri nabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi wannan bawan Allah ya ga wani mutumi da ba ambaci sunansa ba. Ya ga wani bawan Allah ya zo wajen wata 'yar kafa da take jikin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, bayan an binne ma'aiki alaihi salatu wassalam a makwancinsa ɗakin Aisha, farkon al'amarin ba gini aka yi ba tsakanin makwancin manzan Allah da kuma ɗakin Aisha, saboda gini ɗaya ne, so kamar labule aka sa a tsakani. Amma ba yadda za a yi ka shigo wurin sai ka shigo ɗakin Aisha. To Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa masu ziyara sun fara mata yawa, sai aka gini, aka yi taga, ba a yi ƙofa ba. So ba wurin da zaka zo ka ce zaka shiga wurin nan inda kabarin ma'aiki alaihi salatu wasallam yake, hatta Aisha ba za ta iya shiga ba. So da an riga an rufe bayan an binne Abubakar, an binne Umar radiyallahu ta'ala anhu. So amma wannan yar tagar da aka bari wata kowa wasu suna zuwa ba za su yi wa manzan Allah alaihi salatu wasalam sala abin nan gaisuwa ba, ko kuma ba za su yi mai sallama ba sai sun zo daidai wannan ba. So Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa saboda gudun kada wasu daga cikin 'yan baya su ɗauki wannan abun a matsayin wani babi a toshe wannan tagar, sai aka toshe wurin bai da ƙofa. Me yasa kabarin manzo Allah ya zama gini? Saboda asali a cikin ginin aka ya rasu ko? To kaga ba za a ce yanzu kawai a bubbuge wurin a ce za a asali a gurin ya rasu. So sai aka binne shi a daidai wannan gurin. Shine asalin abin da yasa ya zama ɗaya daga gefen akwai gini. Nan kuma an gine ne saboda ba a san yawan kai komo da wasu suke yi. An ce a dinga salati daga gida, wasu sai sun zo daidai wannan gurin za su yi wa manzon Allah sallama. Aka ce kawai aka gini. Duka saboda mai gudun kar mutane su mai da wannan gurin gurin bauta. So da yana cikin abin da in ba ku manta mun karanta a baya, manzo Allah har bakar addu'a yayi wa yahudu da nasara, ya ce Allah la'ance su saboda sun riƙi kaburburan annabawan su wurin bauta. Mutum yana da wata buƙatar sa ba zai roƙa ba sai ya zo kabarin annabinsa. Manzo Allah yake cewa la tattakhidhu qabri idan, kan wanda daga cikin ku ya riƙi kabari na ya ce wurin zai dinga zuwa a wani lokaci, ko kuma ya zo da wata buƙatar shi ya ce nan gurin zai isar da wannan buƙatar. Yadda manzo Allah yana da fuska a gurin Ubangiji subhanahu wataala, yana da alfarma a gurin Ubangiji subhanahu wataala, amma ya ce ka ku dinga kawo buƙatar ku a ce sai mutum ya zo kabari na.
So wannan dalilin yasa ya zama kabarin a gine daga kowane ɓangare, ba wai asali an yi ginin ne dan a gine, dan manzo Allah ya hana gini akan kabari jama'a, kamar yadda muka karanta a baya. So wannan bawan Allah da Zainul Abidin ne ya gan shi a daidai wajen wani abin nan, wajen wata kafa a kabarin ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce kanat inda qabrin nabi fa yadkhulu fiha, yana ganin mutumin zai shiga daga wannan gurin, sannan yayi addu'a, fa yad'u, zai daga hannu ya roki Allah. Dawo mana da karatunmu na baya, mun san yin addu'a a wajen kabari kala biyu ne ko? Akwai wanda zai je wajen kabarin amma Allah zai roka, wannan kansa makaruhi ne, malamai sun ce haramun. Ina da buƙata a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala na ya amintar da ni daga abin da nake tsoro ko kuma ya jawo min abin da nake fata na amfani. Idan na bari har sai da in je kabarin wani salihin bawa ko wani annabi, sun ce wannan abin da na aikata bid'a, sannan haramun ne. Amma abin zai tashi daga bid'a ko haramun ya zama shirka in na na madadin na tambayi Allah a wajen kabarin, sai na ce bari in tambayi shi wanda yake kabarin sai ya isan mun da sako na gurin Allah. Kun ganin gurin na yi tasrifin wata ibada wa wani mahaluki da ba Allah ba, so nan za ta iya zama shirka. Shine yanzu in ce wa wanda yake kabari, in ce shehuwa ne, duba halin da ake ciki, shehuwa na kai mana kaza, shehuwa na ka rage kaza, shi so duk abin nan da zan yi ina ganin wannan shehin zai iya ɗaukan wannan matakin, sunansa shirka. Amma idan na ajiye ba shehun na roƙa ba, Allah na roƙa, amma na zo daidai wannan gurin na aikata bid'a. So ina ga an bambance wayannan abubuwan ne, sauran abubuwan ba za su wahal da mu ba. Yake cewa da Zainul Abidin ne ya ga yana shiga wurin yayi addu'a, kuma tabbas ba manzon Allah yake roƙo ba sallallahu alaihi wasallam, yana roƙon Allah ne subhanahu wataala, amma wajen kabarin manzon Allah. Sai Zainul Abidin fa nahahu, sai ya hana shi. Wa qala, sai ya karanta mai hadisi yake cewa ala uhaddithukum, yanzu ba zan ba ku labarin wani hadisi ba, uhaddithukum hadithan, ba zan ba ku labarin wani hadisi ba, samaituhu min abi, wanda na ji shi daga gurin mahaifina. Wai mahaifinsa? Husain bin Ali bin Abi Talib. Sannan an jaddi, mahaifina ya ji daga gurin kakansa Ali bin Abi Talib. Sa'annan a mahaifina ya ji daga gurin kakana shine Ali bin Abi Talib, shi kuma Ali bin Abi Talib ya ji daga gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qal, bai ma jira wannan mutumin ya ce eh ba na labari ka gaya mun ko kar ka gaya mun ba, yake cewa manzo Allah alaihi salam ya ce la tattakhidhu qabri idan, kar ku mai da kabari na ya zama idi, kar ku mai da kabari na ya zama idi. Jama'a mun fahimci qadiyyar wannan, ba wai ana nuna haramun ne ziyartar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ziyartar manzon Allah kamar yadda ziyartar duk wani mutum yana raye ko bayan ya mutu, matakar musulmi ne, yake da amfani, sannan akwai lada a ciki. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ziyartarsa yake da amfani kuma akwai lada a ciki. Amma hadisai da suka zo cewa daga cikinsu akwai cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam yake cewa man zarani ba'da mamati kaman zarani fi hayati, duk wanda ya ziyarce ni bayan mutuwata kamar wanda ya zo ne ya tarar da ni ina raye. Aga ya zama sahabi kenan ko? Jayyid. Wannan hadisin ƙarya ne. Haka malaman musulunci suka yi batu akai. Allah mata Subuki yana da wata risala da ya tattaro hadisan nan duka. A ba Subuki ba, abin Ibn Abdul Hadi mai abin nan mai munta mai abin nan mai Muharrar na Ibn Abdul Hadi, wani ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Islam, yana da littafi da ya yi raddi mawa wasu shubuhi da Subuki, ɗaya daga cikin malaman fiqh ne na mazhabar Shafi'iyya, ya kawo dangane da wasu hadisai na ƙarya masu yawa wanda suke nuni akan falalar ziyartar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Har suna kawo cewa duk wanda ya ziyarci manzon Allah kabarinsa, abin da zai hana shi zama matsayin sahabin manzon Allah alaihi salatu a lahira shine mutuwa. Da wanda yake cewa man zara qabri hallat lahu shafa'ati, a wajabat lahu shafa'ati, duk wanda ya ziyarci kabarina wajibi ne a kaina na cece shi ranar kiyama. Waɗannan hadisan duka babu wanda ya inganta. Ma'anar hadisi bai inganta ba shine manzon Allah bai faɗi ba. A tsakani aka samu wani wanda yake so ya zaburar da mutane kila akan wannan abin ya faɗi, Sannan ya jingina wa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Amma malaman hadisi sun bibi diddigin abin, babu kanshin inganci zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So ziyartar manzan Allah babu matsala tattare da ita, in gane, babu matsala dan an ziyarci manzan Allah alaihi, amma roƙon manzan Allah a kabarinsa wannan akwai matsala kai, kamar yadda dai bayani ya gabata. Yace la tattakhidhu qabri idan. Manzan Allah alaihi wasallam yake cewa kada ku riƙi kabari na wurin da za ku dinga kai komo a wani lokaci muhaddad, ko du juma'a ko du wata ko duk shekara, cika ku yi haka. Yace wala buyutakum qubura, buyutakum qubura, haka kar ku mai da gidajen ku kuma su zama makabarta ta yadda ba za ku dinga yin sallar nafila a ciki ba. Maiki alaihi salatu wasallam yake cewa wa sallu alayya, ku dinga yi min salati. Shine abin da aka nemi mutane su yi. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A dinga yi manzo Allah salati alaihi salatu wassalam. Yace fa inna taslimakum yablughuni aina kuntum, a duk inda kuke in kun yi min salati abin zai riske ni. Ka duba wannan daga cikin ahlu baitin manzon Allah yake, Zainul Abidin. Sannan hadisin ya ji daga gurin wani daga cikin ahlu baitin manzon Allah, Husain bin Ali, shi ma ya ji daga cikin ahlu baitin manzon Allah, sannan kuma sirkin manzon Allah alaihi salatu wasallam, Ali bin Abi Talib. Sa'annan wannan ita ce karantar wasu dangane da kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine yi mai salati kadai ya wadatar, ba sai mutum ya kai kansa wajen wannan kabarin. In yana da damar da zai je, ko kuma ziyara ta kai shi masallacin Madina, sai ya je kabarin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Jama'a, yan je kabarin manzo Allah me ya kamata yi a sunna? Al-Imam Malik ya fitar da hadisi daga ruwayar Abdullahi bin Umar a cikin Muwatta. Yace Abdullahi bin Umar duk lokacin da wani abu ya kawo shi masallacin Madina, zai yi abin da zai yi na tahiyatul masjid, ya kammala abin da ya kammala. Ko mutum zai fara da kabarin manzon Allah kafin ya yi raka'a biyu?
Masallacin da ya fi, saboda annabi ya ce la tashuddu rihal illa ila
Ba mutum shaddur rihal. Mutum ya shigo masallacin Madina, ga farfajiyar masallaci, ga kabarin manzon Allah alaihi salatu wasalam a can kuriya. Mutum kamata ya fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama, ko kuma kamata ya fara yin raka'a biyu da ake yin an shigo masallaci?
Tahiyatul masjid.
Na'am, me yasa zai fara raka'a biyu?
Saboda umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tahiyatul masjid.
Wancan ma kuma Ubangiji ne ya ce a dinga mai salati sallallahu alaihi wasallam.
A in yi tahiyatul masjid sai biya.
Me yasa zai fara da tahiyatul masjid?
Yana rayuwa, annabi ɗaya daga cikin sahabbai da ya shigo sallan ya fara yi, sannan ya je mai sallah sai ya ce, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli."
Abinda nake nema kenan, jazakallahu khairan. A manzan Allah yana raye, yana zaune a cikin masallacin sallallahu alaihi wasallam, da sahabin manzan Allah alaihi salatu wasallam mai suna Rafi' Khallad ibn Rafi' ko Rafi' ibn Khallad, da ya shigo masallaci, shine musibu salatihi din.
Na'am, Musa.
Da ya shigo masallaci, manzan Allah na ciki, bai fara da shi ba. Jama'a, ba wai rashin kimanta manzan Allah ba ne. Idan ana batun shari'ar musulunci, bin abin da manzan Allah ya karantar ake yi, ba wai mutum ya ce a hankalinsa abin da ya fi dacewa a hankalinsa shine ai kaza kuma ya ce hakan zai yi ba. Mutumin da ya shigo masallaci sai da ya sallah, da ya sallolinsa ‘yan rakawoyi guda biyu, sai ya je wa manzan Allah sallama. Manzan Allah ya ansa sallamar, ya ce da shi irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ya ce irin wannan sallah kake yi? Ya ce irin ta muke, mun jima muna yi. Manzan Allah ya ce da shi to wannan abin da kai ba sallah ba ne, ka je ka sake. Yanzu a wannan jawabin da manzan Allah ya ba mutumin nan, wanne aka fara yi a cikin biyu? Gaida manzan Allah ko gaida Ubangiji? Gaida Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa malamai suke ce da tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci. So idan mutum ya shiga masallacin Madina, ba zai ce zai fara dinkarar kabari ba, kamar yadda wasu galibi suke, kuma suna ga kamar hakan girmama manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya fi dacewa mutum ya fara yin raka'a tahiyatul masjid. Idan ya kare abin da yayi, kamar yadda Abdullahi bin Umar yake, in ya kare sai ya je shi wajen kabarin, ya tsaya daidai wajen ma'aiki alaihi salatu wasallam, ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Sannan ya matsa gabe yi sallama, ya ce assalamu alaika ya Abi Bakr. Sannan ya wuce ya ce salamullahi alaika ya abatahu, yana nufin mahaifinsa Umar. In yi haka baya wani abu a wannan gurin, haka zai wuce.
Wannan matsayin da yake Malik ya kawo wannan athar ɗin a cikin Muwatta, sai yake cewa dangane da shi, mutumin da ba a cikin garin Madina yake ba, baƙo ne ya zo wani wuri, ya zo daga wani wuri, ya zo masallacin Madina, ba laifi idan ya yi wannan abin da ya ko kuma idan ya yi sallar da ya yi a ciki, sai ya je wajen kabari na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ya ce amma ba sunna ba ne ga mazaunin Madina ya ce duk lokacin da ya shigo masallacin manzan Allah bayan ya yi tahiyatul masjid sai ya wuce. In gane wasu lokutan mutum ya zo ya yi sallarsa ya wuce, wasu na ga kamar in kai sallah ka fita, alhali ga ma'aiki alaihi sallam wannan kaskantar da al'amarin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So har akan haka wani daga cikin su, wani bawan Allah daga cikin masu abin nan na kururuta wannan al'amarin, abin nan na sunan shi Ali al-Jafari, ba dan kasan nan ba ne ba, ya kawo wani athar na Bilal. Athar din malamai sun kawo shi tabbas, amma athar ne shi ma da yake da'ifi. Bilal bin Rabah bayan rasuwar manzan Allah alaihi salatu wassalam, Bilal ne wannan cibladan din na manzan Allah alaihi salatu wassalam. So nake in san an gane da wa nake magana. Bilal. So lokacin bayan rasuwar manzan Allah alaihi salam, Bilal yake ga duk lokacin da ya shigo masallacin manzan Allah sai a ga yanayinsa sai a hankali, kuka yake, hankalinsa a tashi sosai. Sannan tun rasuwar manzan Allah bai ƙara kira wa kowa sallah. Ya ce duk lokacin da ya kira sallah idansa kawai yana hango gurin da manzan Allah zai fito ne. So idan ya kira sallan nan ya duba ya ga manzan Allah bai fito ba, zai ji kamar ba zai iya sallan ba. So ƙarshe ya gane gurba kamar ta mai yawa, sai ya fita ya bar Madina gaba ɗaya, ya koma Dimashq, ya koma Sham. Sai da ya ɗau shekaru masu yawa Bilal san lokacin da Abubakar ya rasu ba, sannan har abubuwa a lokacin Umar, na manta shekarar da ya rasu, amma lokacin da ya shigo Madina aka nemi ya kira sallah. Ce da ya kira sallah babu gidan da ba a yi kuka ba a cikin gidajen Madina. So da an tuno lokacin da zai kira sallah sannan ma'aiki alaihi salatu wasallam ya fito sallah. So yake cewa shi saboda waɗannan abeban da wasu abubuwa da ya tuno shi ya sa ma ya ga zai nesanta kansa da wannan gurin. Shi wancan bawan Allah da ya kawo wannan athar ɗin na Bilal sai yake cewa wai Bilal abin da ya dawo da shi Madina har ya zo ya kira sallah, ya yi mafarki ne yana Dimashq. To wani abu da 'yan bida'a suka yi fintinkau a sauran mutane shine mafarki dai a wurinsu malam ba a cewa komai, kamar sabon balaga. Yana kwanciya zai ga abin da zai gani sannan ya tashi ya faɗa, ya ƙara kwanciya haka. To shi ma da mafarkin Bilal, ya ce Bilal mafarki ya a can, sai yake ga wai a mafarkinsa sai manzo Allah alaihi, sai ga manzo Allah alaihi salatu wassalam. Manzo Allah yake ce da shi, me yasa ka baro Madina? Sai ya ce ya gagara jure rashin ganin manzan Allah ne ga ba zai iya zaman Madina. Shine wai sai manzan Allah alaihi salatu wassalam yake ce da shi, ma hadal jafa ya Bilal. Ce wannan wani irin kamar abin nan na kwaye baya ne da rashin taimakawa manzan Allah alaihi salatu wasallam. Ya nuna wai ma'aiki alaihi salatu ya gaya mai a mafarki cewa ya fa zo Madina akalla ko kiran sallah ɗaya. Alhali Bilal abin da ya inganta babu wanda ya ce ga dalilin da ya kawo shi wannan wurin ga kaza. Sannan jama'a, mafarkin Bilal shari'a ce? Mafarkin Bilal ba shari'a ba ne, mafarkin manzon Allah ne shari'a alaihi salatu wassalam. So mahma yakun dai duk abubuwan da za a kawo a wannan ɓangaren na nuna cewa in ka shiga Madina, sawa'un kai dan garin ne ko ba dan garin ba, baka je kabarin ma'aiki alaihi salatu wassalam ba, kai wa manzon Allah jafa'i. Wannan karatun jama'a ba haka yake ba. Amma gaskiya zai yi kyau duk mutumin da ya samu kansa cikin masallacin ya je ya yi sallama wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun gane kamar yadda magabata suke yi ƙarƙashin abin da wancan abin nan Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala ya faɗi dangane da hadisin Abdullahi bin Umar. Malam yake cewa rawahu fil Mukhtara. Diya ad-Din Diya al-Maqdisi ya rawaito wannan hadisin a cikin littafinsa al-Ahadith al-Mukhtara, wanda littafi ne da ya dan tattaro hadisai da suke da abin nan inganci gwargwadon hanyar da ya fitar da su. Wani suna cewa littafin nan na Mukhtara na Diya al-Maqdisi Ya ma fi littafin al-Mustadrak na Hakim ala sahihain, so da ya ɗan tattace hadisai wanda Hakim bai yi wannan tacewar ba. Malam ya ce fihi masail, akwai darussa da za mu fahimta a cikin wannan babun kamar haka. Na farko malam yake cewa tafsiru ayatul bara'a, tafsirin ayar cikin suratul Tauba shine wanda makaranta, laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfasikum. Yace athaniya, mas'ala ta biyu, ib'aduhu ummata an hadha al-hima ghayat al-bu'd, yanda ma'aiki alaihi salatu wasallam yake nesantar da al'ummarsa kada su matso kan wannan iyakar, ya kai makura wajen tattare al'umma. Kamar ma'aiki alaihi salatu wassalam ya sani ko Allah ya sanar da shi abin da zai faru a kabarinsa, sai ya ta ba da cewa kada a yi kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza. In gane? Malaka cewa al-thalitha, mas'ala ta uku, dhikru hirsihi alaina wa ra'fatihi wa rahmatihi, ambatan kwaɗayin manzan Allah akan mu, yadda yake mana kwaɗayin alkhairi da kwaɗayin rahamar Ubangiji, sa'annan da kwaɗayin mu yi rayuwa akan tauhidi, wa ra'fatuhu da tausayinsa, wa rahmatuhu da kuma rahamarsa ga al'umma, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. الرابعة، مسألة هدو، نهيه عن زيارة قبره على وجه مخصوص مع أن زيارته من أفضل الأعمال. Malam ya ce hani da manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama kada a dinga ziyartar kabarinsa da wani interval yadda abin zai zama idi. In gane? Manzan Allah ya hana wannan. Ya ce ma anna ziyaratu min afdalil a'mal, duk da ku cewa ziyartar manzan Allah yana daga cikin manya-manyan ayyuka, sawa'un yana raye ko bayan rasuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, nahyuhu an al-ikthar min az-ziyara, hani da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya dangane da yawaita ziyartar kabarinsa. In gane? Ziyarar babu matsala, amma ba mun karanta a baya ba, ma'aiki alaihi sallam ya ce ya yi addu'a wa zawaratul qubur ko wal muttakhidina alaiha al masajid was suruj, ba a san yawaita ziyartar makabarta da mata suke yi. So haka su ma mazan ba a so su wuce gona da iri wajen ziyartar kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce as-sadisa, mas'ala ta shida, hathuhu ala nafilati fil bait, kwadaitarwar da manzo Allah alaihi wasallam ya dangane da yin nafila a gida. Na ga mun tattauna akan wannan ko? Jayyid. Jama'a, ko da babu wata falala ta yin nafila a gida, sai abin da malamai suka faɗi dangane da wata aya a cikin suratu Yasin da Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin ta, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Malamai sun fassara wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, za mu rubuta abin da mutane suka gabatar na aikin alkhairi da suka yi da kansu, shine ma qaddamu min al'amal, sannan wa atharahum, da kuma wuraren da suka yi wannan ayyukan alkhairi. Shi yasa hadisi ya zo daga riwayar Muawiya bin Abi Sufyan yake cewa manzo Allah ya sanar da shi in yayi sallar farilla a guri kar ya tashi a daidai wurin kuma ya sallar nafila. Yace manzo Allah ya ce ya dan gosa, ya dan abin nan, ya dan gusa haka dama, ya dama ko hagun ko gaba ko baya. Me hadafin wannan caccanja wurin? Saboda duk wurin da kai nafila zai maka shaida ranar kiyama. To amma idan ka makale masallaci masallaci, gidanka babu wata shaida da yi. Bal ba a cikin masallacin ma mun ga athar ɗin can yana nuna idan an yi in mutum ya sallah farilla ya ɗan yi dama ko ya ɗan yi hagu ko ya gaba ko ya baya, kar dai yana idan da sallah kawai ya tashi ya ƙara kabbarawa a daidai wannan gura. Saboda ana son wuraren da mutum ya yi ibada ya zama suna ɗan da yawa. Mun gane? So wannan zai zama mai shaida ne a ranar kiyama kamar yadda malamai suka ambata. Na gaba a da farko za a gaya ma.
Daga baya ka tuna. Ana sai sati.
Jayyid.
Na gaba malam yake cewa as-sadisa mas'ala, as-sabi'a mas'ala ta bakwai, innahu mutaqarrirun indahum annahu la yusalla fil maqbara. Abu ne sananne a gurin sahabban manzon Allah da waɗanda suka biyo bayan cikin malaman musulunci cewa ba a yin sallah a makabarta. Amma na haka mun yi batu a wancan karatun namu, akwai sallar da za a iya yi a makabarta ko? Wanda ya kiyaye ya dan tuna mana.
Na shi ne kamar mutum an sallaci wani ɗan uwansa ko na jikin shi da shi baya gani.
Na'am.
In ya dawo ko baya kusa ko bai san an yi wa wani matsala da ya tare shi. To zai iya zuwa kabarin ya yi sallah a gawa a wannan mamacin.
Okay, ba sallar azhar ko la'asar ba kenan.
Eh, sallan gawa.
Na'am.
Lura da hadisin Abi Hurairah.
Eh, akwai wani bawan Allah Bara bin Ma'rur, sahabin manzo Allah ne, manzo Allah yana ganin girman sa sosai. Ya rasu manzo Allah baya gani, aka je aka binne shi manzo Allah baya gani. Da ya dawo aka bashi labari, kawai ya wuce makabarta ya mai sallah a kabarinsa. Wanda sallar dai addu'a ce, manzo Allah zai yi addu'ar ko da bai je kabarin ba sallallahu alaihi wasallam, amma sun ce yayi haka dan ya nuna halascin haka. Sannan mata da take sharar masallaci, wata bayan ta musulunta ta zo ta sadaukar da rayuwarta gaba ɗaya a hidimar masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta rasu, wasu cikin sahabbai suke ganin kamar da yake da dare ta rasu, sai suke ga ai wannan bai kamata a ce mun taso manzon Allah saboda rasuwar wannan ba, kamar ba wata ba Abubakar ba ne rasu, ba Umar ba, ba Usman ba, ba Ali ba, ba irin manya cikin jigajigan sahabbai ba. Su wannan mu ma kawai za mu iya shawo kan matsalar. Aka yi mata sallah aka je aka binne ta. Washe gari ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce ina wancan? Aka ce ai jiya Allah ya mata rasuwa har mun mata sallah, kuma ba mu taso ka ba saboda ba mu so mu takura ka, ka riga ka shiga. Banda wannan illar akwai illa ta biyu wanda zan so a matsayin mu na musulmai mu dinga kallon abubuwan. Sahabban manzo Allah babu waɗanda suke amfani da ayoyin Qur'ani da sunnar ma'aiki alaihi salatu kamar yadda suke. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan mutum ya shiga gida bayan sallar isha, ƙyale shi. Ko gida ɗaya kuke da shi, ga ɗakinka ga ɗakinsa, in ya shiga ƙyale shi. Shi ne abin da ya zo cikin suratul Nur ko? Ya ayyuhal ladina amanu liyastadinkum alladhina malakat aymanukum wal ladina lam yablughu al-ilma minkum thalatha marrat min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min az-zahira wa min ba'di salati al-isha. Allah ya ce thalathu auratin lakum, lokuta ne naku da Allah ya ware muku na al'aura. Misali in ma mutum zai zauna yayi zindir da shi daga shi sai shi a ɗaki, hankalinsa a kwance ko bai tura ƙofa ba, ya bar labule kawai. In mutane sun fahimci addini ba wanda zai zo ya ɗaga mai labule ya shigo.
Gaskiya ne.
Amma a irin yadda ake yanzu haka, ba ka da wata al'aura yau. Dan akwai wanda asali daga labulen yana riga sallamar isa, sai ya daga ya ga cikin ce assalamu alaikum wa alaikum. To kaga ko wani ya maka sallama, abin da ya kamata shine ko da babu tufafi a jikinka za ka yi ansa sallama, sai ka ansa. Shi ba zai shigo ba, zai jira har sai ka ce ya shigo. Don haka manzo Allah ya koya wa Umar bin Abi Salama, yake ce da shi in kai sallama sai an ka ce na shigo, sai an ce ka shigo sannan ka shigo. So amma a yanzu inda ka fahimci mutum bai da fahimtar addini, in yi sallama ka ga ba a kintsa kake ba, ka ce wa alaikum salam dan dakata. So da in baka yi maza ka tare shi ba zai auko ma. Dan shi yana ga kamar an sa sallama an bashi abin nan ne, lasisi kawai zai iya shiga. To jama'a an sa sallama ba wai an ba mutum dama ne ya shiga ba. Mu dawo kan qadiyyar mu, sahabban manzo Allah ba sa dago shi bayan sallar isha sai in sun ga abin ya ci tura. Mun gani. So dalilai da dama suka sa suka ƙyale shi. Washe gari da ya tambaya aka ce mai ai ga abin da ya faru, sai ma'aiki alaihi salam ya je har kabarinta yi mata sallah. So banda irin waɗannan scenarios din, babu wani scenario da aka ba mutum dama ce ai sallar azhar ne ta tare shi a makabarta kuma akwai dan fili. Asali in dai an kewaye wuri sunansa makabarta, hukuncin wurin hukuncin makabarta za a mai, ko da akwai wurin da babu kaburbura a wurin. Mun gane, ko ba kaburbura a wurin, matuƙar wurin a kewaye yake, ma'anar wurin makabarta. Kamar yadda yanzu da aka kewaye masallacin na matsayin masallaci, ko da a ce Duk sallar da za a yi sahun baya baya samun mutane, ba za mu kira wurin cewa shi baya cikin masallaci. Hukuncin sa hukuncin masallaci, saboda yana cikin abin nan da'ira guda. So wancan dai haka za a mai mu'amala na makabarta, ba a sallah a makabarta. So malam ya ce wannan sanannen abu ne a wurin sahabban manzo Allah alaihi salatu wassalam da kuma musulmai da suke da karatu. Malam yake cewa athamina, mas'ala ta takwas, ba mai sabi'a ba, mun yi sabi'a. Yace ta'liluhu dhalika bi anna salata ar-rajuli wa salamuhu alayhi yablughuhu wa in ba'ud fala hajata ila ma yatawahhamuhu man arada al-qurba. Malai yake cewa ma'aiki alaihi salatu wasalam yayi batu akan salati da mutum zai mai ko kuma sallama da mutum zai wa manzan Allah alaihi salatu wasalam, a duk inda mutumin nan yake sai abin ya je gurin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Yace wannan ya sha bamban da abin da wasu suke muna na fahimta gare shi cewa lalle sai in ka je wajen kabarin manzan Allah zai ji sallamar da za ka yi masa. Mun gane me na ambata na sunan mala'ikun da suke isarwa manzan Allah salati? Na sayyahin. Inna lillahi mala'ikatan sayyahina yablughunani an ummati assalam. Musamman Allah ya yi wannan mala'ikun aikin su isarwa manzan Allah salati wanda al'umma suka yi. Kuma yadda manzo Allah wata ran yake cewa a cikin hadisi yake ce Allah akwai wasu mala'iku guda biyu, ya ce ma min yawmin tatlu'u fihi ash-shamsu illa wa malakani yanzilan yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumfikan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Yace ba ranar da rana za ta fito sai Allah ya turo wasu mala'iku guda biyu za su yi ta addu'a har rana ta faɗi. Ɗayansu zai dinga cewa ya Allah, duk wanda ya bayar ka mai gurbin abin da ya bayar. Mai da Allah ya faɗi littafin sa, ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Ɗayan kuma zai dinga cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda yake matsu yake dannewa baya son bayarwa, ya Allah ka hada shi da asara. Abun kawai da mala'ikun suke dan haka aka halicce su, su ta yi har rana ta faɗi. Su kaga mutumin da zai dinga cijewa baya dan sakewa, la a kansa, la a iyalansa, la a sauran jama'a, da za ka yi mai wata bakar addu'a ransa zai ɓaci. Amma wasu mala'iku suna nan yini suke suna mai wannan bakar addu'a. Da ya kamata dai mutane su dan dinga sakin hannu gaskiya. Malam yake cewa a matsala ta ƙarshe ya ce kaunuhu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama fil barzakh tu'radu alaihi a'malu ummatihi fi salati was salami alaihi. Wannan matsala ce mai girma. Yace zamtowar manzon Allah alaihi salatu wassalam yana barzakh. Al barzakh shine al hajiz. Ma'anar hajiz shine katanga. Wani abu da zai rabe ka, kai baka can, kai baka. Mun gane? So shi yasa barzakh ba lahira ba ne, kabari ba lahira ba ne. Matakala ce ta zuwa lahira. Idan mutum ya mutu ransa yana lahira, ko a ce shi karin kansa gangan jikin da abin nan da ran suna barzakh, suna wani wuri da ba a je lahira ba amma kuma ba a duniya, sai an tashi kiyama za a karisa can. Mun gane? Sauran abubuwa da za a yi wa ruhinsa da sauran al'amura da malamai suka ambata wannan karatunsu daban, amma dai asali barzakh shine barzahu dai da ake faɗi da Hausa. So manzo Allah yana barzakh, wanda kaga wannan ke nuna mana ba raye yake da kuma sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yace to radu alaihi amalu ummati, ana bujuro mai da ayyukan al'ummarsa, ba wai dukkan ayyukan ba, na salati da suka yi masa. Mun gane? Na salati da aka yi masa sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan abin ya takaita da manzo Allah ko har da sauran jama'a? Akwai zantuka guda biyu na malamai. Abu na farko wanda babu saɓani a kansa shine duk mutumin da aka binne shi yana jin abin da mamata za su yi bayan abin nan, mutane za su yi bayan abin nan, bayan sun binne shi kafin su tafi. Kamar yadda ya zo a hadisi manzo Allah ya ce innahu la yasma'u qara'ani alihim. Mamaci yana jin takun mutanen da suka binne shi suna shirin fita daga makabarta. Iya abin da zai ji kenan. Akwai wasu hadisai da suke ce duk wanda aka binne shi idan wani ya masa addu'a ko ya ziyarce shi Allah zai tashe shi sannan ya farin ciki da wannan abin. Wasu hadisan suna cewa idan mutum ya mutu idan kai mai kyakkyawar addu'a zai tashi ma kyakkyawar addu'a, ko kuma idan kai masa kai abin kirki a matsayinka na ɗansa Wannan mutumin zai yi addu'a ko yi farin ciki da wannan abin da kai. Duk wannan hadisan babu wanda ya inganta a gurin malaman hadisi. An gane? So yana jin abin da yake ji, manzo Allah ana bujuro masa da ayyukan bayi. Takardar nan da aka miƙo mu, mun yi batu ne za mu yi magana akan hadisin rasuwar Fatima radiyallahu anha, yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai ababe da wasu suke ƙoƙarin abin nan yaɗawa akai wanda ba su da kan gado, amma dai insha Allah sati mai zuwa za mu tattauna a kai. Abin da ake yawan faɗi kai shine, don satin nan ne da ya wuce suka yi ta'aziyya ta abin nan ta Fatima, sun yi wa Allah ta'aziyya, sun yi wa manzon Allah ta'aziyya a can a abin nan a Kufa a Iraki. So amma ba wannan ne matsalar ba. Matsalar shine cewa da aka yi ga yadda ta rasu, wai Umar radiyallahu ta'ala anhu shine ya je shi gidanta ya ce ta fito, ko kuma ya nemi ya shiga. Fatima ta ce ba zai shiga ba, ta tare ƙofa. So jikin ƙofar akwai wasu 'yan kusoshi haka ta ciki. Umar da ya matsa sai ya shiga, ta ce ita bayan da za a yi ya shiga. So Umar da ya danna wannan ƙofar ta ciki, ya matse wannan kusosin suka abin nan suka sassoke Fatima radiyallahu anha, ya haɗe ta da bango, yana ji kashinta na karyewa, amma bai fasa ba.
Kamar a Indian
So har suna cewa abun wai hadithu kasru dhila, hadisin karerewar kasusuwan haƙarƙarin Fatima. So abin ne yadda suke faɗinsa da wata siga, dan dama galibi in ka duba addinin shi an gina shi ne akan a zo a dinga faɗin wasu abubuwa na tashin hankali da suka faru a tarihi. To jama'a, yanzu idan wannan abun ya faru, za dai mu tattauna akan qadiyyar. To amma faruwarsa yanzu shi yake nuna cewa musulunci gida biyu ne. Akwai masu bin manzon Allah alaihi salam, akwai masu bin Ali bin Abi Talib. Akwai bambancin aqida tsakanin Umar da Fatima. Wannan karatun na kanzan kure, abin nan na kanzan kurege ne, babu shi, bai faru ba a tarihi. Insha Allah za mu tattauna akan abin da yadda wanda ya fara yada wannan abin da wannan ma'ana, wanda wanne daga cikin Salim ibn Qais, wanda ban so ina ce sai sati mai zuwa ko mu je mu shiga karatun. Insha Allah sati mai zuwa za mu tattauna akan wannan kissar da yadda abubuwan suka kasance, sai kuma mu tattauna akan rashin ingancinta. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum.
Sheikh, zancen fatalwa fa da ake maganan barzak, akwai fatalwa a addini?
Babu. Babu.